Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon karatuttukanmu na Sheikh Baye Mansur. Wannan karatu karatun diwani, kamar yadda za ku saurara, babin Taisirul Wusuli na Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu. Fatan za a yi saurare lafiya. Kar a manta dai da ci gaba da mana sharing, like, subscribe domin sauran yan uwa su amfana. Masha Allah.
Sake auren wata macen daban.
حدث مثل ما حدث يوما.
Sai abin da ya faru ya sake faruwa ranan.
فوضعوا دجاجتين في الإناء.
Sai ya sake sanya kaji guda biyu dai a cikin kwano.
فقال الرجل فجاء رجل.
Sai wani mutum ya zo.
يا عباد الله.
Ya ce, ya ku bayin Allah.
طردني من بيتي جوعا.
Wato yunwa ta koro ni daga gida.
فقال رجل للمرأة.
Sai wannan mutum ya ce da matar shi,
خذ هذه دجاجة.
ɗauki guda ɗaya daga cikin kajin nan.
وأعطيها لمن في الباب.
Ki ba wannan mutumin da yake bara ƙofa.
فذهبت.
Sai ta tafi.
وناولها إياه.
Ta ba shi wannan kaza.
ورجعت.
Sai ta dawo.
وهي تبكي.
Tana kuka.
قال له الدجاجة واحدة صدقناها لله تبكي.
Sai ya ce, yanzu kaza ɗaya da muka bayar saboda Allah kike kuka?
قال لا.
Sai ta ce ba haka bane.
قالت لا. أتعرف من في الباب؟
Ta ce, ka san kowaye a bakin ƙofa?
قال لا.
Sai ce ban sani ba.
قال إنه زوجي الأول.
Sai ta ce mijina ne na farko.
انظروا أمر الله.
Ku duba lamarin Allah.
المال مال الله يورثها لمن يشاء من عباده.
Kuɗi dukiya dukiyar Allah ce, yana ba wanda ya gana ma cikin bayinsa.
لا تخافوا الفقر ما دمتم تنفقون.
Kar ku taɓa jin tsoron talauci matuƙar kuna bayarwa.
أهل الزكاة
Ma'abota fitar da zakka suna fitar da ita ko da yaushe.
يخرجون دائما. ويزيد أموالهم.
Kuma dukiyar su ƙaruwa take.
أهل الربا يضاعفون.
Ma'abota riba su suna ninkawa.
ويرجعون الوراء.
Kuma suna komawa baya.
حتى ترى أن آكل الربا
Har ma dai zaka gani ga mai cin riba
يبقى فقيرا.
yana ba zai mutu sai ya zama talaka.
وأهل الزكاة
Amma ma'abota fitar da zakka zaka gansu
تراهم يملكون أكثر مما يملكون كل سنة.
suna mallakar fiye da abin da suke mallaka a kowace shekara.
أوصيكم بكثرة الصدقة.
Ina muku wasiya ku riƙe yawan sadaka.
ولكن هناك شيء أفضل من الصدقة.
Sai dai a nan zan gaya muku wata tafiya mai girma da tafi sadaka.
أن تعطي مالك لوالديك.
Ka ba da dukiyarka ga iyayenka.
الرسول يقول
Ma'aikin Allah yana cewa,
أمك وأباك أختك وأخاك ثم من أدناك فأدناك.
mahaifiyarka da mahaifinka, ‘yar uwarka da ɗan uwanka, sannan makusantanka makusantanka.
وآت ذا القربى حقه والمسكين.
Ku ba wa ma'abota kusanci haƙƙinsu, ku ba wa talakawa musakai.
إذا آتيت لوالدك
Idan ka je wa iyayenka ka ba su,
أو والدتك
ko kuma mahaifiyarka,
يكتب الله لك أجرين.
Allah zai baka lada biyu ne.
أجر الإحسان إلى الوالدين.
Wato zai baka ladan kyautatawa ga iyaye, sannan zai baka ladan ciyarwa.
وأجر الإنفاق. وإذا كنت فقيرا
Idan ka zama talaka, in ka kasance talaka,
وتريد أن يأتي المال دائما
kana so kuɗi ya zo maka ko da yaushe,
خذ ما عندك الآن
ka ɗiba abin da yake wurinka yanzu,
وأعطيها لوالدتك
ka je ka ba wa babarka kawai.
قبل ساعتين
Kamun awa 2
يأتيك الفرج.
To yayewa zai zo maka.
هذا علم أقولها لكم.
Wannan ilimi ne, waridi ne wannan daga zuciyar shehi.
إنسان إذا كان والدته
Wato mutum idan ya kasance mahaifiyarsa tana nan,
دائما ملأ الأعلى
a koda yaushe mala'ikun sama
يدعون الله له.
suna roƙon Allah gare shi.
وإذا توفي الوالدة
Idan mahaifi ya yi wafati,
تناديه أهل ملأ الأعلى
to mala'ikun sama za su kira shi, za su ce da shi,
يقولون له لقد ذهب من كنا يرحمك بها.
haƙiƙa wanda muka kasance ana jin ƙanka dan shi ya tafi,
لقد ذهب.
haƙiƙa ya tafi.
عليك بنفسك.
To ka shagaltu da kanka kuma yanzu, dama dan shi ake jin ƙanka.
التفتوا إلى والدتكم.
To ku waiwaya ku duba girman iyayenku.
من لم يجد والدا
Wanda bai da iyaye,
وله والد
wanda bai da uwa mace amma yana da uba namiji,
ضاعف
to za a ninka,
تعطي لوالد.
to ya riƙa ninka yana ba baban shi.
من لم يكن له والد ولا والدة
Wanda bai da uba bai da uwa amma yana da ‘yar uwa mace,
وله أخت عليه أن تحسن إليه.
to ya kyautata mata sosai.
وإذا أحسنت إلى أختك
Idan ka kyautata wa ‘yar uwarka,
يكتب لك أنك أحسنت لوالديك.
za a rubuta ka kyautata wa iyayenka ne.
كثير من الناس
Da yawa daga cikin mutane
لا يلتفتون إلا إلى زوجتهم فقط،
ba su waiwaye sai ga matansu kawai,
ثم يسكون على أخواتهم ويسكون على أمهاتهم،
sannan za su riƙa kuka da ‘yan uwansu mata da kuma iyayensu mata.
والملائكة يسمعون.
Su ko mala'iku suna ji,
عليكم بهم.
to ku kula da iyayenku.
الله يحفظنا وإياكم
Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu ya kiyaye ku, ya taimake mu ya taimake ku.
وينصرنا وإياكم. لا أختم كلامي
Ban cika magana ta ba
إلا وأحكي لكم حكاية قصيرة.
sai na ba ku wata hikaya tukuna.
كان رجلا في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم
An yi wani namiji daga cikin sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, tsoho ne
عجوزا صار فقيرا
kuma ya zama talaka,
وولده غني
amma kuma ɗan shi mawadaci ne,
ولا يريد أن يعطيه،
baya buƙatar ya bashi.
فطلب منه
Sai wata rana ne ma daga wurin shi, sai ya ƙi ya bashi.
وامتنع. فيوما من الأيام
To wata rana daga raneku
الولد جاء بأماله
sai ɗan ya zo da dukiyarsa, sai ya ce da babansa,
وقال لوالده احتفظ لي هذا المال.
ka kiyaye mun wannan dukiya, ka ɓoye mun.
فبدأ الرجل يأكل المال.
Sai shi wannan baba ya kama cin dukiya kawai.
ويوما من الأيام
To wata rana daga raneku
جاءه الولد،
sai yaron ya zo,
يا أبي أين مالي؟
baba ina kuɗin nan da na baka ajiya, ina buƙatar su.
أكلتها. فقاده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai baban ya janyo shi,
الولد أقاد والده إلى رسول الله،
na sai ɗan sai ya kai shi ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا رسول الله
Ya ce, ya ma'aikin Allah,
إن أبي أخذ مالي.
cewa babana ya karɓe mun kuɗi.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم
Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أيها الشيخ
ya kai tsoho,
أخذت ماله؟
ka karɓi kuɗinsa?
فقال نعم،
Sai ya ce ƙwarai,
إن هذا ولدي
cewa wannan dai ɗana ne,
كان صبيا
kuma tun yana yaro ya kasance ƙarami, ni kuma na kasance babba,
وأنا كبير، وكان ضعيفا
kuma na kasance rarrauna, shi yaron ya kasance yana da rauni bai da ƙarfi, kuma ni ina da ƙarfi a lokacin,
وأنا قوي، وكنت غنيا
kuma ni mawadaci ne,
وصار فقيرا وكان فقيرا،
shi kuma yaron bai da komai, amma yanzu
والآن أصبحت فقيرا
na wayi gari talaka, shi kuma mawadaci.
وهو غني، وأردت من ماله
Na'am.
فامتنع،
Sai na nemi ya bani kuɗinsa sai ya hana ni.
فأعطاها لي
Sai Allah ya kama shi ya kawo min su da kanshi, ya ce wa ya bani ajiya, sai na cinye su kawai.
وديعة فأكلته. فقال
Sai ya ce, sai ya karanta ƙasida.
قصيدة: غزوتك مولودا وحلتك يافعا تعل بما أدني إليك وتنهل، إذا الليلة نابتك لشكوي لم أبت لشكواك إلا طاهر أتململ، كأني أنا المطروق دونك بالذي تركت به دوني وعيني تنحل، جعلت جزائي خلصة وفصاصة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إن لم ترع حق أبوتي جعلت كمن جاري مجاور يفعل. فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم
Lokacin da manzo Allah na'am
حتى أغلظ لحيته فقال للولد: أنت ومالك لأبيك، أنت ومالك لأبيك، أنت ومالك لأبيك. غفرنا الله وإياكم.
Na'am.
وسدد خطانا وخطاكم.
Amin.
السلام عليكم ورحمة الله.
Na'am, alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Ya faɗi irin abubuwan da ke tsakaninsa da yaron, kuma ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk bayani, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da dukiyarka na ubanka ne, kai da dukiyarka na ubanka ne, kai da dukiyarka na ubanka ne. To shine shehi yayi addu'a ya ce Allah ya gafarta mana ya gafarta muku, ya kankare zunuban mu kuma ya kankare zunubanku. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Masha Allah.
أتيتم بها.
Na'am, shehi ya ce na ga hadiyar da kuka zo min da ita.
الذين أتوا قبل أمس.
Na'am, wadda aka zo da ita jiya.
والذي قبل أمس.
Na'am. Shekaran jiya. Na'am.
على رأس الشيخ منصور.
Na'am.
إبراهيم منصور.
Na'am, alhamdulillah.
والذين جاءوا أمس مع شيخ صلاح الدين.
Na'am, alhamdulillah.
الله يحفظكم.
Amin.
وينصركم ويؤيدكم.
Allah ya kiyaye ku, ya taimake ku, ya karfafe ku. Na'am, Allah ya ƙarfafa ku. Allah ya ƙara muku.
عليكم.
Ina muku wasiya.
عليكم.
Na'am, ina muku wasiya, ina muku wasiya.
أن تجدوا لاستيكا كبير.
Ku samu lasfika babba.
كل واحد يأخذ من جيبه ويجعل.
Kowa ya fitar daga aljihunsa ya bayar kwana kwana, kowace rana a riƙa tarawa.
وعليكم أيضا.
Ina muku wasiya kuma.
أن تكون لكم جمعية.
Ku zama kuna da wani taro da kuke yi.
جمعية شباب الفيضة.
Wato taro irin na samarin faila.
تقولون اسمه تفعلونه.
Na'am.
جمعية كنجية.
Na'am.
تقولون.
Na'am, ku sanya mishi wani suna kamar ƙungiya dai kamar yadda kuke faɗi.
ويكون لكم صندوق.
Sannan ku zama kuna da
تساعدون فيما بينكم.
Na taimakekeniya da kuke wanda zai taimaki tsakaninku.
والأولاد أولادكم الذين ليس لهم.
‘Ya'yanku wanda ba su da.
ليس لوالدهم ما يدفع لهم للمدرسة.
‘Ya'yanku ko ƙannanku waɗanda iyayenku ba za su iya ba su kuɗin makaranta ba, ku ku riƙa ba su.
ومن مرض.
Wanda ba su da lafiya.
لا نحب.
Ba masu.
تأخذون منه لشراء الدواء.
Na ku riƙa ɗiba cikin wannan kuna kaiwa saboda magani.
إن فعلتم هذا.
In kuna aikata wannan.
لا تكونون فقراء أبدا.
To ba za ku zama talakawa ba har abada.
أقول لكم.
Ina cewa da ku.
ضمانا من الشيخ.
Ina lamuni, na muku lamuni daga Shehu Ibrahim.
الله تزدادون.
In Allah ya yarda za ku yi ta ƙaruwa har abada.
تزدادون أبدا.
Za ku yi ta ƙaruwa har abada.
تزدادون أبدا.
Za ku yi ta ƙaruwa har abada.
وأذكر أخي.
Ina gode wa ɗan uwana.
شيخ صلاح الدين.
Sheikh Salahuddin radiyallahu anhu.
الذي صبر وجلس معكم.
Wanda ya haƙuri ta zama tare da ku.
وعرفت أنكم أنتم تساعدونه أيضا.
Ni na sani cewa ku kuna tare da shi, kuna taimaka masa kuma.
وهو أيضا يساعدكم.
Shi ma kuma yana taimakon ku.
لأن دائما يقول لي ادعو الله للدائرة ولا يقول لي ادعو الله لي.
Dan da'ima yana cewa ka roƙan wa da'iran mu, ka roƙan mana Allah, bai cewa kai mun addu'a, sai dai ce kai wa zawiyan mu addu'a.
وأحيانا يقول لي عندنا سيارات، فلان عنده سيارة، فلان عنده سيارة، الحمد لله.
Wani lokaci zai ce ina da mota, wane yana da mota, wane yana da mota, alhamdulillah.
إذا هذا
Idan ku haka yake,
ينوبكم دائما.
To yana na ibantar ku da'iman.
عليكم
Ina muku wasiya.
بالوحدة.
Ku zama kai ɗaya.
كونوا يدا واحدة.
Ku zama hannu ɗaya.
ولا تلتفتوا إلى غيركم.
Kar ku ringa waiwaya kuna kallon wai abin da kuke yi.
كل شيخ
Kowane shehi in kuka gan shi, ku je ku ziyarce shi.
رأيتموه فزوروه. وأعطوه ما تقدرون.
Ku ba shi abin da za ku iya ba shi.
ولكن ارجعوا إلى زاوية.
Sannan ku dawo zawiyar ku, kar ku je wani wuri ku zauna.
لأن وجودكم هنا
Domin wato zaman ku a nan
يجعل الدعاء مستجابا.
yana sanya addu'a ta karbu.
نحن نقول كل يوم في مدينة.
Ko da yaushe a cikin Madinar Kaula mu ɗin nan muna faɗi.
نحن جالس في دائرة مدينة.
Wato muna zaune a da'irar Madinar Kaula.
ونحن من أهل الورد.
Amma mu muna cikin ma'abota wurdi.
أهل السر.
Ma'abota sirri.
دائما ندعو الله.
Da'iman muna roƙon muku Allah, kuma alhali mu muna cikin ma'abota sirri.
Gaskiya ne.
صاحبي
Ina gaya wa ɗan uwana abokina Muhammad al-Bashir wanda
محمد البشير الذي يخدمني ليلا ونهارا
yana hidimta mini dare da rana,
وينصرني في كل الأشياء.
Yana taimakawa a cikin kowane abu.
أرجو أن يكون معكم
Ina roƙon Allah ya zama tare da ku idan ya kasance a Kaduna.
إذا كان في كادونا. الله يحفظكم
Allah ya kiyaye ku baki ɗaya, ya ƙarfafe ku da baki ɗaya, ya albarka cikin ku baki ɗaya, ya buɗa muku baki ɗaya,
ويؤيدكم جميعا ويبارك فيكم ويفتح لكم جميعا وينجيكم من الفقر جميعا
ya tseratar da ku daga talauci baki ɗaya, ya mallaka muku dukiya, ya mallaka muku abubuwan hawa.
لكم طائرات عيني لا تنظر إلى السيارة الآن.
Na mai ce ba kar ku dubi mota kawai yanzu.
عيني لا تنظر إلى الصورة إلى السيارة فقط.
To, Ido na baya duba zuwa mota kawai.
أنا أنظر إلى الطائرة.
Ni ina kallon jirgin sama ne.
عليكم بها.
Ina muku wasiya da ita.
لا أريد أن آتي هنا وتقولون أنا ملكت vélo لا بابور.
Ne ce ba na so in zo ku ringa ce mu kun sai mashin, ni ba wannan bane buƙata.
سيارات كبيرة.
Na fi son ku sai babban mota,
كوما جيب.
Wato jeep jeep, kowa ya ringa hawa jeep. Na alhamdulillah, jazakumullahu khair. Allah. Yau.
Fatiha.
Fatiha, mu karanta Fatiha. Alhamdulillah.
بعض منكم يأتونني بالملابس دائما.
Wasu daga cikin ku suna zuwa min da kayayyaki.
حتى الآن ألبس ملابسكم.
Har yanzu ɗin nan ma na sa kayan da kuka kawo mu.
هذا أقول أذكركم جميعا.
Ina gode muku baki ɗaya.
لا أترك نعمة قلت فعلتموه إلا وأذكركم بها.
Ba zan taɓa manta da ni'imar da kuka yi min ɗaya ba sai na tuna ku a cikinta.
لأن من فعل الإحسان
Domin wanda ya kyautata isani
لا جزاء إلا جزاء الإحسان إلى الإحسان.
babu wani sakamako sai kyautatawa.
نعم، بارك الله.
Allah ya muku albarka. Alhamdulillah. Jazakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Yau 2 ga watan Zulƙida, hijira 1428, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwamba miladiya 2007. Mun sake dawo, Allah ya sake dawowa da mu a cikin a wannan zawiya mai albarka domin jin fassarar diwani daga bakin maulanmu Malam Shehu Mansur a zawiya mai albarka, zawiyan Shehu Salawuddin dan maulanmu Shehu Surumbai radiyallahu ta'ala anhu. A yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعريف بنظرة تأتينا بالزهر. الحمد لله. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake shi kadai bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bai da abokin tarayya, wanda kowa da komai yake buƙatar komai a wurinsa a kowane lokaci, amma shi bai da buƙatar komai da komai a wurin kowa a kowane lokaci. Salatin Allah ya tabbata bisa asirin zatin Allah, fassara sunayen Allah da sifofin Allah, shugabanmu abin yabo sama da ƙasa, da alayensa da sahabbansa. Alhamdulillahi, yanwa mun taru domin jin fassarar diwanin shugaban masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, min awwalil ummati ila akhiriha, Sannan mun yi magana akan cewa kamun mu shiga cikin diwani za mu yi magana akan faila, saboda kar mu shiga diwani mu magana hankalin wani tashi. Shi yasa muka ce za mu faɗi faida don a san menene faida. In mutum ya sha ya Allah ya ji daɗin maganan mu, in bai sha ba to wataƙila ya jawo shi. To saboda haka shine dalili muka ɗauko magana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yana faɗin mazaje gagga gagga manya manyan bijiman kudubai wanda suka yi da'awar faida amma ta kubce musu. To shine a yau za mu ɗan dawo wa ƙadidda ahali nafsihi shehil akbari wal kibritul ahmari shekhi wa sayyidi Alhaji Abdullahi ibn Alhaj radiyallahu anhu. Za a gani shafi na 88 cikin Kashful Ilbas, shafi na 88 daga ƙarshen wannan baitin hab annani ana allazi qad zahara min al-ula amruhum qad ishtahar wa sahibul faidati akhir az-zaman wa fa'iqil rijali fi ilmi al-Qur'an wa afradani fi 30 sana wa yaqazal quluba bi min as-sina ila akhir nazmihi. To daga nan zamu tashi. Shi Ibrahim Allah ya kara masa yadda yace wa qadidda ahali nafsihi haqiqa ash-shaykh al-akbar wal kibrit al-ahmari, shehin nan mafi girma a cikin shehunnai, shehin nan wanda ya zama wato a cikin shehunnai tamkar mercury ko kuma jazzaiba ko kuma ƙwanmikiya ko kuma kaucin gora. Duk abin da ka san yana da wahalar samu to wannan shehin ya kai wannan. To wannan shehin mai girma shi ma yi da awa faida akan kansa, ya ce shi ma shine sahibul failati. To bari mu ji ya samu ko kuwa. Shine shehu ya ce radiyallahu anhu shi shaykhi wa sayyidi, shehi na ne fa kuma shugabana ne, Alhaji Abdullahi ibn Alhaj Al-Alawi kenan, shine baban Sayyidi Muhammad al-Mishri, wanda ɗansa radiyallahu anhu da kansa yake faɗi yake cewa murida shaykh la taqsistiwahu fa qasdu shaykh aqrabu lil muridi fa in shahatta qurban fi hawahu fa qul fi haqqi hal min mazidi. Kai almajirin Shehu Ibrahim, karka kuskura ka nufi wani ba shehu ba, karka kuskura ka nufi wani ba shehu ba. In Allah ya yi maka muwafaka har ka tsinci abubuwa masu ban mamaki a cikin tekun Shehu Ibrahim, karka ɗauka abin ya ƙare, ka ce da shi halmin mazidin. To saboda haka shi wannan sai Abdullahi ibn Alhaji Al-Alawi radiyallahu anhu shine wanda muka faɗi cewa tun Shehu radiyallahu anhu bai ma balaga ba, yace shehu ya masa tajdidin dariƙar Tijaniya. Kaga yanzu tintin dama Allah ya haskaka masa ya san akwai wani abu, har kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya masa tajdidi din. Ya zo gidan Shehu Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Abdullahi Inyas, Shehu Ibrahim ya fito ya ce yawwa dama dan kai na zo, zo kai min tajdidi. Shehu ya ce ai ni ban ma karɓi dariƙa ba. Ya ce ba abin da idame ni, ko ka karɓa ko baka karɓe ka ba wannan kai ka sani, ni dai kai min tajdidi. Ya ga shehu ya ce ka san dai ni na san ka, so da kai ko kai min tajdidi ko yara su gane ko kai waye. Nan da nan shehu ya maza ya daga hannu ya addu'a ya ka shige cikin yara kuma. To wannan tajdidin da shehu zai yi masa bai mutu ba sai da Allah ya sanar da shi ran da zai mutu. Kuma sai da ya ce a kira makiyansa na Murtaniya wanda suke kin shi su zo su ga yadda Tijjanawa suke mutuwa. Wasu suka ki zuwa dai da kyar da kyar dai, me zai za mu zo mu yi kaza kaza, suka zo ya ce to yau dai gaba ta ƙare, yau zan mutu. Ya ce to kun gani ko irin maganganun da suke yi, wa san ran da zai mutu? Ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ai mun sami istiqama cikin Allah, saboda haka mu ba wai ran da zamu to har inda zamu shiga mun mutum mun sani. Saboda haka yau zan shikenan sun ɗauki dai abin ana ta istihza'i da izgili dai ana ta abu, sai kawai aka ji ya amsa sallama yace to ga manzon Allah ya shigo. Gaskiya ta farko ta bayyana, dama Maulana Shehu Tijani ya ce in za mu yi wafati annabi zai zo, to ga annabin ya zo. A duk da haka dai wasu yadda bari ana ta abin nan. Sai can aka ji ya ƙara amsa sallama ya ce to ga mala'ikan mutuwa nan ya shigo.
To a nan kowa fa yana so. Yace to mala'ika ya fara aiki, duk inda ya ce mala'ika ya ja raina sai gaurin ya mutu, duk inda ya ce ya ja raina sai gaurin ya mutu, har aka zo ƙarshe ce to daga nan mun yi ban kwana da ku sai mun haɗu a kiyama, amma idan na cika kar ku kai ni, za a yi ruwa, saboda ka in kun fita da ni ruwa zai jiƙa ku. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ya gaya min Allah zai yi ruwa sai ƙasa ta ɗauki ni'ima sannan za a sa ni cikin ta. Saboda haka ku saurara tukun, in na yi wafati kar ku kai ni. Yana wani wani ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna kullu ma qalahu al-qutb al-maktum haqqun wa sidqun. Sannan sai ya wafati. A makabarta adadin mutanen da suka karɓi dari ga abin sai ya baka mamaki rana. To wannan lamuni shi Ibrahim ne tajdidi da ya masa. To shi ma sai da ya da'awa faila. Shi ya ce faqar qala, haƙiƙa ya faɗi innahu kushifa lahu anil faizati, ya ce an masa kashafi daga yanda faiza take, an sanar da shi faiza, wa ra'aha li nafsi, kuma ya ganta cewa tashi ce faila. Wa sara yatluba, sai zama yana ta neman faila fi kulli man wajada min talamizati, wato ya ga faizar ta tauto, yi tunanin ko tashi, sai daga baya aka sanar da shi cewa a ba tashi bace, amma dai me ita zai haɗu da shi cikin salsala ta ɗariƙa. To sai zama yana ta neman, wato yana ta neman ta a cikin duk wanda ya zo karɓar ɗariƙa a hannunsa min talamizati, na daga almajirai. Wa qad alima bi qurbi wafati, haƙiƙa ya san wafatinsa ya kusa radiyallahu anhu, wa lam taqa, kuma ga failar bata faru ba a hannunsa. Alima annaha tabqa, sai ya gane cewa failan nan fa tana nan wanzajjiya ce har yanzu bata zo ba, fi talamizati, za ta afku ne a cikin almajiransa. Fasara yuksiru taqdima, sai ya zama yana yawaita kaddamar da mutane, duk wanda ya gan shi da dan haske sai ce na zo in kaddamar da kai, saboda dai ya samu albarka ko shi ne mai failar bai sani ba. Haka ya dinga yi hirsan ala tawassul fiya, yana kwaɗayin ya zama ya wasu dan ya zama wato wasu da a cikin sha'anin faila. Mai faila ta ranar zai ce ai wani ne, to kuma iko Allah gashi yau ya ce shehi wa sayyidi. To yana ta yin wannan. Shikenan wa zalika sababu jawlani, shi wace wannan shine sababin da ya sa shi Abdullahi dinga yawo a ƙasashe, ya je nan ya je nan ya je nan, saboda yana buƙatar ya haɗu da mai faila. Wa qala fi zalika ashiya, shi sayyidi Abdullahi bin Alhaji Alawi ya faɗi abubuwa a cikin wannan la tuktabu fil awraqi, maganganun ba su rubutuwa a takarda, wala tunzaru bil ahdaqi, kuma ba su iya ganuwa da ido. In ma a rubuta takardan ba ka iya gani sai in ka samu madubi da ake karɓa daga halara Muhammadiyya, sannan ne rubutun zai karantu. In ba haka ba ka ganin komai. Shine maganar da muka yi kwanaki cewa akwai wani shehinmu na ɗariƙar Tijjani, almajirin Shehu Tijjani, yake cewa mutum bai isa mu kira shi malami ba sai an miƙa mar takarda ba rubutu ya karanta. Idan ya kira ta plan sheet to ya dawo hannun hagu ya karanta ta ba rubutu. In dai sai an yi rubutu zai gane to ɗalibi ne. Wani shehinmu ne na ɗariƙa yake faɗin wannan, Shehu Umar Futi radiyallahu ta'ala anhu. To shikenan haka ya dinga yi, ya ce to ya faɗi abubuwa wanda ke ba su rubutu a takarda, kuma ko an rubuta ma ba su karantuwa. Wa amma dala'il min alkitabi, amma kaga hujjojin faida a cikin alqur'ani, faqad qala ta'ala. To wannan ne dama muka ce in sati ya kewayo in Allah ya da zami magana akai, za mu fassara ainihin ayoyin, watakila a kaji saɓanin abin da ka fahimta. Dama mun faɗi annabi ya ce li kulli ayatin zaharun wa batnun wa haddun wa matla'un, kowace aya tana da fassara zahiri, tana da fassara baɗini. To saboda haka shine dalilin da yasa Sheikh Ibrahim ya ce to za mu gaya maka dalilin faida a Qur'ani. Faqad qala ta'ala, haqiqa Allah tabaraka ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To menene ma'ana ma nansakh min ayatin? Ay tajallin min tajalliyatir rabbaniyya. Babu wani tajalli daga cikin tajalliyatu na Ubangiji tabaraka ta'ala da za mu shafe aw mu mantar da wanda suka santa, mu shafe ta a zuciyoyinsu. Misali kamar yanzu a annabawa tajalliyatu ne, amma zuwan tajalli muhammadiya na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk sai shafe su.
Sai zama shikenan sai labari. Wasu annabawa ma ko labarin su ba mu sani ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. To shikenan haka da'irar walittan ma. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala kamun bayyana sa Imamul Junayd ya zo, Ibrahim ad-Dasuqi ya zo, Ahmad al-Badawi ya zo, Ahmad al-Rifa'i ya zo, Ibrahim al-Matbuli ya zo, Ibrahim al-Khawwas ya zo, Ibrahim al-Majzub ya zo, Ibrahim bin Adhama ya zo, Ibn al-Arabi al-Hatimi ya zo, Abul Qasim al-Qushairi ya zo, gaggagaggan masana Allah duk sun zo. To shikenan sai kuma ga shi sahibul failati ya zo. To ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha, shine sahibul failati, na'ati bi khairin minha kenan aw misliha. To shikenan ko mu share ta cikin zuciyar mutane, shine ma'anar na'ati bi khairin minha ɗin nan, ai tajalli sadiq, tajallin da ya gabata ɗin nan. To fa in muka tafi, in wani kudubi ya zo ko wani fardi ko wani jami'i ko wani gausi ko kuma wani daga cikin barazih, to in muka ɗauke shi ko muka shafe aikinsa, to fa za mu zo da abin da ifi nashi ko kuma daidai da nashi. To shi sahibul faida shine na'ati bi khairin minha. Aw misliha. To in mutum ya ce a to ya za a ce wannan wani irin magana ne wannan ke, to bari ka ji wani hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yudrikanna al-masiha min hadhihi al-ummati aqwaman innahum lam yuslukum aw khairin minkum aw khairin minkum aw khairin minkum. Manzo Allah ce wallahi tallahi al-masihu Isa ibn Maryam zai zo zai riski waɗansu jama'a daga cikin wannan al'ummar tawa. Yace ga sahabbai, ya ce wallahi yanda kuka ganku haka suke, ko kuma ma wallahi sun fi ku, wallahi sun fi ku, wallahi sun fi ku. To wani ce ah to yaya, ina sahabi wani, ina sahabi wani, ga maganar da annabi la yudrikanna al-masih aqwaman min hadhihi al-ummati innahum lam yuslukum aw khairun minkum. To kaga wannan ya isa darasi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati zamanun lil akhidh fihi bidinihi kal qabid ala al jamri lil amil fihi ajru 50 wa fi riwayatin 70 qalu ya rasulillahi minna aw minhum qala bal minkum illa annakum tajiduna fil khairi awan wa hum la yajiduna awana. Wa fi riwayatin ta'ti ayyamun lil amil fihinna ajru 50 qila minna aw minhum qala bal minkum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu wani zamani ina zuwa duk wanda ya riko da addini a wannan zamani to kamar an sa garwashin wuta ne a hannunsa ya riƙe. Ka san ko garwashin wuta ba zai da wuya minti ɗaya a hannunka, tuni zaka saki ka jefar da shi. To ƙarshen zamani annabi ya ce addini zai zamana wato wanda ya riƙe addini gam to kai ka ce an sa garwashin wuta ne a hannun shi. Yace wanda ya aikin biyayya ga Allah a cikin wannan zamani, misali ya sallah ko ya azumi ko ya zakka ko ya haji ko yi sadaka ko yi sada zumunci ko yi zikiri ko yi salati ko yi tafakkuri, to za a bashi duk in yi sadaka, yanzu in yi sadaka to za a bashi sadakan mutum 50, a matsayin mutum 50 ne suka yi sadaka. A wata ruwayar mutum 70. Su zaba suka ce ya Rasulullahi mutum 70 irin mu ko irin su? Annabi ya ce mutum 70 irin ku mana, sahabbai irin ku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan, sai ya gaya musu dalili, ya ce illa annakum tajiduna fil khairi awana. Abin da yasa na gaya muku wannan, ku kuna samun mataimaka a zamanin ku. Kowane sahabi yana kishi yanda dan uwansa sahabi ke, da ya ga ɗaya ya tashi cikin wani abu na abin nan zai taimaka masa. Ya ce amma su a wannan zamani ba za su samu masu taimakon su ba. ‘Yan uwansu musulmai waƙin su suke, sun ma fi ƙin su akan sauran kafirai. Ba haka ba ne yanzu? To su wane ne masu su ne ‘yan faida. Duk inda ga addini yana ci gaba ko kaga wani abu yana zaka ga almajiran shi Ibrahim. To wannan hadisin duk ana so mutum ya lura da shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wa fi riwayatin tati ayyamu, annabi ya ce wasu ranaku suna zuwa, Ko wasu kwanuka suna zuwa lil amil fihinna, me aikata biyayya cikin wannan zamanai, ajru 50, za a bashi ladan mutum 50. Kila sai sahabbai suka ce minna aw minhum, mutum 50 daga cikin mu ko daga cikin irinsu? Sai annabi ya ce minkum, bal minkum, mutum 50 irin ku. To shikenan a gaba kuma wannan shine ma nan sak min ayatin aw nunsa na'ti bi khairin minha aw misliha kin. To can kuma za a gani wa qala ta'ala fa sawfa yati Allahu bi qaumin, fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To wannan aya ita kuma akan faida me take nufi? Ita ma fa sawfa yati Allahu bi qaumin, ainihin asalin ayar in mutum ya duba Qur'ani abin da zai gani, ya ayyuhal ladzina amanu farko. To su wane ne ya allazina amanu? Bima gaba anhum min guyubillahi, shine ma'anan amanu inda sufiya ke. Duk inda sufi ke ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, wanda suka yi imani ga abin da ya kubce musu na gaibin Allah suka yadda da shi. Shehu Tijani ce ya ga annabi, muka ce wallahi mun yadda. Shehu Ibrahim ya ce ni ne sahibul failat, kujera ta babu wanda ya taba zama tunda Allah ya kira ta, ba wanda ya taba hawa kanta, kuma har abada ba wanda zai hau. Muka ce mun yadda. To waɗannan abubuwa shine ma'anan imani, yadda annabi ya zo ya gaya mana cewa ai ya ga Allah tabaraka wa ta'ala tafiyar samira, muka ce mun yadda. Duk abin da aka gaya mana na gaibi sai mu ce mun yadda. To shine ma'anan ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid minkum. Menene ma'anan man yartadid minkum? A ce wanda ya ridda daga cikin ku ko? To ainihin abin da ayat ta kunsa a nan akan magana faida da muke, man yarju an dariqul haqqi ila al-ihtijabi ba'd al-hujub, ay hijabin kana wa kharaja anhu ay tariqul haqqi fa huwa min al-mardudin li anna ahli al-mahabbati la min ahli al-mahabbati. Ma'anan wannan akan wannan bisadin da muke tafiya akai, man yartadid minkum, wanda i juya gabarin tabarkin gaskiya daga cikinku, ilal ihtijabi ba'd al-hujub, ya koma ya tura kansa cikin wasu hijabai da za su tare shi gabarin Allah. Ga sunan da yawa, ga sunan da yawa. Kwaɗayin abin duniya ne, san girma ne, jin kai ne, girman kai ne, hasada ne, ƙeta ne, wannan hujub ne. To in mutum ya wannan, to ya fita daga cikin ahalul mahabbati. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin, to da sannu Allah tabaraka ta'ala zai zo da waɗansu mutane. Su wane ne qaumu? Duk inda ka ji an ce qaumu, to zababbun bayin Allah, fuqara kenan. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da waɗansu mutane waɗanda ba ƴaƴan kowa ba ne, ba su da komai, abin da za su ci a gidajensu ma babu, makamin da za a yaƙi da shi ma ba su da shi, sai Allah ya zo da su, wanda idan in suka gifta kana rena su, sai wani abu ya haɗa ka da su, yanzu yanzu kawai sai ka ji ka tafi alkiyama ba shiri. To su waɗannan su ne fasawiyatullahi qaumin, in ku kuka yi ɗauka koma kuka kutsa cikin hijabi, kuka ki ku yadda da abin da Allah tabaraka ta'ala ya afkar na tajalliyatu, to shikenan sai Allah tabaraka ta'ala ya zo da waɗansu zababbun mutane, yuhibbuhum. Menene ma'anan yuhibbuhum? Ya so su. To ai bi hasabil inayatil ula la li illatin bal li zawatihim. Yuhibbuhum ma'ana ya so su, wato ya so su da soyayya irin waccan ta inaya ta farko. An san ma'anarta kuwa yana cikin asirin kuntu kanzan makfiyan lam uraf fa ahabbtu, to sai ɗauko daga fa ahabbtu sai jefa ta cikin su. Shine ma'anar yuhibbuhum bi hasabil inayatil ula, da gwargwadon inayan nan ta farko, lali illatin, ba wai dan wai suna wani aiki ba, ba wai dan yawan sallah ba, ba wai dan yawan azumi ba, ba wai dan yawan zakka ba, ba wai dan yawan hajji ba, ba wai dan yawan abu, balli zawati, kawai dan zatin su, kawai dan zatin su. Wannan yana daga cikin asirai na Allah tabaraka ta'ala, wanda yake zaka ga mutum yana son Allah, yana so ya bi Allah, kuma Allah ya ki yadda ya bi shi. Wani ko bai damu da Allah ba, amma kuma Allah yana son shi. To ya za ka yi?
Shi yasa Allah in ka duba Qur'ani zaka dinga ganin ayoyin da za su rikita hankalinka in ba ka koma wurin masana ba. Ko faɗin la yus'alu amma yaf'alu, ka san za a yi wani abu a baya kenan. Ba a tambayar sa dan me kai kaza, ka san ashe zai yana so ya wani abu kenan, yana so ya halicci sahibul failati. An ga ce, ah, to khatimul anbiya ya zo, khatimul wilayati ya zo, wannan kuma waye? To la yus'alu amma yaf'al, kai shiru kawai. To zo da haka shine ya ce to wai yuhibbunahu kuma fa wai yuhibbunahu ay yuhibbuna zat.